Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan barkamu da haka, barkamu sake saduwa ku a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon Larabci. Insha Allah subhanahu ta'ala yau za mu yi darasi na bakwai a cikin littafin Aljadid fi Takadib wa Ta'bir Ta'lim Lugha al-Arabiyya. Har yanzu dai muna cikin juz'i na biyu, kuma mun gama juz'i na farko. Duk wanda bai samu karatun ba zai iya bibiyar mu ta profile ɗin mu baki ɗaya, ko kuma na tashar mu ta YouTube ta koyar Larabci da Hausa. Sannan kamar yadda muka gaya muku a littafi na ɗaya, malam ya yi mana magana ne baki ɗaya akan yadda mutum ake magana da mutum ɗaya, ita ne za ka ba da labari a bisa mutum ɗaya, ko kuma ta yadda za ka yi magana da mutum ɗaya kai tsaye, ko kuma yadda za ka umarci mutum ɗaya. A kuma wani littafi na biyu za ku ga malam yana magana ne a bisa yadda ake magana da jam'i, ma'ana mutane da yawa, ko kuma ba da labari a bisa mutane da yawa, ko kuma umartar mutane da yawa. To darasin da ya gabata mun yi magana ne akan hunna, mata, su matan. So malam sai ya ɗauko damiri na nahanu a wannan karan, ma'ana mu. In ka ce nahanu, mu kenan. Zai magana akan mu da Larabci. In za ka ce mu mun yi kaza, mu za mu yi kaza, ko mu za mu yi kaza da Larabci, ya za ka ce? Shi sa malam yake bin abin daki-daki ta yadda mutum zai fahimci karatun yadda ya dace. So da haka malam ya ce a darasi sabi'u, darasi na bakwai kenan, ya ce nahnu, mu. Su'al, tambaya, ya ce aina kuntum ya aulad? Aina, ina, aina kuntum, ina ku kasance, ya aulad, ya ku yara. Auladun yara, waladun yaro guda ɗaya kenan. Jawab, amsa, suka ce nahnu kunna fil hadiqa. Nahnu kunna fil hadiqa, mu kunna mun kasance, fil hadiqati, a cikin lambu ko a cikin gurin shaƙatawa. Su'al, tambaya, ma za ta'maluna fil hadiqa? Ya ce me kuke yi? Ma za ta'maluna, me kuke yi, fil hadiqati, a cikin lambu? Jawab, amsa, ya ce nahnu, suka ce nahnu kunna nal'abu bil kurrati. Ya ce, suka ce nahnu kunna nal'ab, nahnu mu ɗin, kunna mun kasance, nal'abu muna wasa, bil kurrati da ƙwallo. Su'al, tambaya, hal zakartum durusakum? Ya ce shin, hal, shin, zakartum kun yi muraja'a, durusakum darsanku? Jawab, amsa, ya ce, suka ce na'am nahnu zakarna durusana. Eh, na'am, eh, nahnu mu ɗin, zakarna durusana, mun yi muraja'a darasinmu. Su'al, tambaya, hal aftartum? Shin kun karya, kun ci abinci? Sai suka ce, jawab, amsa, na'am nahnu aftarna, eh mun karya, wa sharibna shahiya, kuma mun sha kayan marmari. Su'al, tambaya, suka ce mata tazhabuna ila madrasa? Yaushe za ku tafi? Mata, yaushe, tazhabuna za ku tafi, ila madrasa zuwa makaranta? Jawab, amsa, suka ce nahnu nazhabu ila madrasa sa'ata sabi'a. Nahnu mu ɗin nan, nazhabu ila madrasa za mu tafi zuwa makaranta, ko kuma muna zuwa makaranta, as-sa'a as-sabi'a, ƙarfe 7. Sai ce su'al, tambaya, wa mata tarji'una min al-madrasa? Yaushe kuke dawowa daga makaranta? Sai suka ce, jawab, amsa, ta sanarja'u min as-sa'ati al-wahida. Suka ce sanarja'u, za mu dawo, da sannu za mu dawo, min as-sa'ati al-wahida, ƙarfe 1, daga sa'a wahida, ma'ana daga ƙarfe 1, ko kuma muna dawowa ne ƙarfe 1. Su'al, tambaya ce, hal zakartum, hal kuntum fil fasli wahidin? Hal kuntum fi faslin wahidin? Ya ce hal, shin, kuntum kun kasance, fi fasalin wahidin a aji ɗaya ne? Ma'ana ku yan aji ɗaya ne? Jawab, amsa, suka ce na'am, eh, kunna fi fasalin wahidin, eh mun kasance a cikin aji ɗaya, ma'ana mu yan aji ɗaya ne.
Ma'ana mu zumala ne, ma'ana abokan karatu ɗaya ne, ajin mu ɗaya. To insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan gurin. Duk mai tambaya zai iya ajiye mana tambaya a comment section ɗinmu domin ganin mun amsa mai insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.